Mu ba ma daga layin maganan daidaita maganan farashi, domin mutum bai baka ba kuma ba zai ikance ka ba. Ma'ana, bai samar maka da kayayyakin amfanin gona ba, bai samar maka da tsaro a gonarka ba, bai samar maka da duk wani abun da ake da buƙata ba, don har yanzu noman gado muke yi da noman sabo. Babu ci gaba na zamani, babu modernization, babu mechanization. Haka har yanzu fuɗa muke yi da shanu. Kaga a cikin irin waɗannan wahalhalu, bai yiwuwa baka san cost of production, economic of production da mutum yayi ya producing buhu ɗaya ba. Rashin technology da isassun malaman gona ya janyo gonakanmu ba sa samar da abin da ya kamata a ce mun samu. Ya kamata a hekta ɗaya na manomin masara ka iya samun ton kaza, to yanzu ƙasa ƙasa ƙasan da shi kake samu. So gaskiya, magana na gaskiya, abinda manoman ƙasar nan suke da buƙata, kasuwa ita take halinta, ita take yanayinta. In ko ina akwai wadatuwan abinci, baka da buƙatan price control, dole zai yi sauƙi. Da aka ɗan fuskanci ɗaukewa na ruwan sama, wadda mu daga ƙarshe muka ɗauke shi a matsayin fari, amma dai cikin hukunci na Ubangiji daga ƙarshe ruwan ya zo ya sake, kuma an ci gaba da aiwatar da harkoki na gona kamar yadda aka saba. Kuma kusan za mu ce alhamdulillahi game da yanayin girbin bana, insha Allah.
Misali, da kai wannan magana, kusan an sami ambaliyar ruwa a wasu jihohin Najeriya. Ban sani ba ko wannan batu ya shafi jihar Gombe?
Eh, alhamdulillahi, kusan ai ruwan dare ne, babu inda wannan abu bai ratsa ba, kuma babu inda bai shiga ba, sai dai a ce na wani waje ya fi na wani waje. To har ga Allah, mu dai kamar a nan Gombe an yi daidai gwargwado, amma gaskiya ya ɗan zo da sauƙi, ba kamar yadda muke samun labari a sauran sassa-sassa na faɗin ƙasar nan ba.
Misali, da kai wannan magana, ba mu sani ba, shin damunar ya za a kwatanta ta da ta bara kenan? Shin wacce ce amfanin ya fi albarka?
Gaskiya alhamdulillah, bana mun yi recording success, mun samu nasarori da dama a damunan bana, saɓanin abin da aka samu a ainihin wato baɗi. Duk da bana manoma sun sha fama da ɗawainiyoyi da wahalhalu na sayen kayayyakin amfanin gona, abin da ya shafi taki da iri da su maganin feshi. Amma cikin hukuncin Ubangiji mun samu tallafi daga gwamnatin jihar Gombe, wadda aka bamu wannan taki a farashi mai rahusa. Daga bisani kuma aka samu tallafi na gwamnatin tarayya ƙarƙashin aiki na ko kuma ƙarƙashin program na NACSAP, National Agricultural Growth Scheme and Agro Pocket, wadda ake identifying ɗin wasu daga cikin santoci inda manomi ke zuwa ya karɓi kaya a farashi mai sauƙi, zai ba da kashi 25 cikin 100, ragowar kashi 75 kuma gwamnatin tarayya za ta biya mishi bayan an kammala aiki. To wayannan abubuwa sun zo su suka haɗu da ɗan ƙoƙari da yunƙuri da manoman suka saba yi. To gaskiya ya janyo an samu ci gaba sosai a harkar noma bana a jihar Gombe.
Akwai matsala da take faruwa na yadda masu kuɗi suke bin manoma har cikin gonaki, hatsi yana tsaye ba a girbe ba, suna siyewa. Wacce ɗauraya za ka yi musamman idan irin wannan matsala tana faruwa a jihar Gombe?
To alhamdulillahi, wannan kusan babu yadda ka iya da yanayi idan ya zo shi irin wannan, saboda mai gona shi ke da gonar shi, shi kuma mai saya shi ke da kuɗi. An yi lokacin da ma off-takers ɗin muke nema, su masu saya, wadda yake ƙara wa masu noman ƙwarin gwiwa don su ci gaba da yi, domin sun san cewa in sun noma suna da wadda zai ainihin wato saya. Shi kuma manomi, Allah ne kaɗai ya san ya aka yi tun daga sharan gona zuwa shuka, zuwa fuɗa, zuwa noma, zuwa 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 har a kai ga girbi. Allah ne kaɗai ya san bashin banki ya ci, bashin maƙwabta ya ci, aron kuɗi ya nema, ya aka yi, ya aka yi. To dole ne bai da abun da zai biya wannan bashin da ya karɓa a farkon damuna ɗin, dole sai da abin da arzikin da Allah ya bashi cikin noma ɗin. To bai da zaɓi illa iyaka ya ɗauka ya saida. Sai dai akan wannan gaba muna jan hankalin 'yan uwanmu manoma da su kiyaye su kuma kula. Duba da yadda ake samun hauhawan farashi akan kayayyakin amfanin gona, to kada su yi gaggawan sayar da amfanin gonansu. Babu laifi a sayar don biyan buƙatan yau da gobe.
Misali, duk da dai ka ba da shawarar, ba ka ganin wannan zai kawo tsadar amfani ko in ce kayan abinci gaba ɗaya a tarayyar Najeriya?
Alhamdulillahi, tsadan abinci dole a yi fama da shi, hauhawan farashi na kayayyakin abinci, ba ma maganan dala muke ba, don wannan matsalar mu ne da ta shafe mu cikin gida. To a nan za mu ɗan koma baya game da sha'anin noma. Dai an sani Idan ana maganan Najeriya a noma, ana maganan arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya muna da jihohi 19. Jihohi 19 nan an raba su zuwa ga gida uku, zone guda uku, ma'ana North East, North West, North Central.
Arewa, tsakiya, gabas da yamma.
Yawwa, gabas da yamma. To a nan idan muka duba yaya to lamarin yake, idan an ce arewa maso gabas ya haɗa jihohi guda shida, ina ne ake noma da ido biyu? Ina ne ake da cikakken tsaro? Ina ne ake da cikakken zaman lafiya na rashin faɗan manoma da makiyaya? Ina ne ake da ake da ake da? To wannan abubuwa su ake dubawa, sai a ma san menene yake haifar da wahalan abinci. Sai a koma arewa maso yamma, ina ne ake noman da ido biyu? In ka fidda Kano da Jigawa, ina kake da shi a arewa maso yamma cikin jihohi guda bakwai? Kaduna wajen Birnin Gwari, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Kaga duk wayannan gurare ne waɗanda da ni da kai mun san me yake tafiya a wayannan gurare. To idan ka koma sauran gurare kuma a can arewa ta tsakiya, nan ma Niger kaga rabi daɗi, rabi babu daɗi. Plateau menene su kuma suke nomawa? Yawanci cash crop ya fi yawa. Haka in ka je Lokoja, ka je Kwara, ka je Kogi misali da sauransu. To sai ka ga cewa gaba ɗaya Najeriya ta dogara da abin da iya jihohi a nan arewa, a North East dai, kaga in ka ce Gombe, Bauchi, mu ne muka fi ko ina zaman lafiya, domin wani ɓangaren Adamawa da Taraba suna cikin hatsaniya irin nasu, Yobe, Maiduguri uwa uba. To sai ka samu Gombe da Bauchi ne kaɗai. To wanda yake kudanci zai zo shi Gombe da Bauchi don ya sayi abinci. Sayan abincin nan kuma ba iya abin da za a ci ba, akwai kamfanoni masu sarrafawa. To don haka waɗannan abubuwa gaskiya suna nan da yawa wadda muke ƙara roƙon gwamnati ta ƙara shigowa domin a ƙara taimakawa jihohin nan da suke da zaman lafiya don su yi noman yadda ya kamata, a samu a wadata ƙasa da abinci.
Wasu na ganin kamar rashin tsari na gwamnati ta samar da hukumar da za ta kula da farashin kayan abinci yana cikin abin da ya ƙara ta'azzara wannan matsala a Najeriya. Shin me za ka ce akan haka?
A mu ba ma daga layin maganan daidaita maganan farashi, domin mutum bai baka ba kuma ba zai ikance ka ba. Ma'ana bai samar maka da kayayyakin amfanin gona ba, bai samar maka da tsaro a gonarka ba, bai samar maka da duk wani abun da ake da buƙata ba, don har yanzu noman gado muke yi da noman sabo. Babu ci gaba na zamani, babu modernization, babu mechanization. Haka har yanzu fuɗa muke yi da shanu. To kaga a cikin irin waɗannan wahalhalu bai yiwuwa baka san cost of production, economic of production da mutum yayi ya producing buhu ɗaya ba. Rashin technology da isassun malaman gona ya janyo gonakanmu ba sa samar da abin da ya kamata a ce mun samu. Ya kamata a hekta ɗaya na manomin masara ka iya samun ton kaza, to yanzu ƙasa ƙasa ƙasan da shi kake samu. So gaskiya, magana na gaskiya, abinda manoman ƙasar nan suke da buƙata, kasuwa ita take halinta, ita take yanayinta. In ko ina akwai wadatuwan abinci, baka da buƙatan price control, dole zai yi sauƙi, saboda market shi yake, kasuwa ita take nuna menene zai kasance a cikinta. To don haka gaskiya ba ma goyon bayan waɗannan tsare-tsare da ake shirin kawowa, don ba zai haifar da ɗa mai ido ba. In kuwa haka ne, za a kai lokacin da manoman za su bar masu wannan tsare-tsare a ofis da AC, su su koma gonan su nomo, su kawo, su sanya mata farashi.
Ina saƙonka na ƙarshe, musamman tambayar da kake ganin ya kamata mu yi maka wadda ba mu yi maka ba?
To tambaya ba tambaya ba, shawari da neman alfarma ga ita gwamnati a ƙara shigowa a duba lamarin harkar noma da kuma yadda adding value, additional value na maganan kayayyakin amfanin gona, a samar da tsaro, a samar da kayayyaki na ci gaba. Manoma yanzu ƙarfinsu ya riga da ya ƙare. Maganan taraktocin nan bamu da su, maganan malaman gona bamu da su, abubuwa da dama muna da buƙatan su domin ya taimaka mana wajen inganta harkar noman namu na zamani da samarwa ƙasan abun da za ta ci har da ma ƙasashe na ƙetare baki ɗaya. Hakan ba zai yiwu ba sai an samu isasshen zaman lafiya a yankunan da muke da dogaro da su. Yanzu idan kana maganar noman shinkafa, abun kaico ne a ce jiha irin Kebbi ana da matsala na tsaro. Abun kaico ne jiha irin Sokoto a ce ana da matsala na tsaro. Gurare ne waɗanda al'umman ƙasar nan jihohi 36 suka dogara da su wajen samun shinkafa na buƙatan yau da gobe a yi amfani da shi. So haka Kaduna jiha ne wadda babu wadda ya fita noman masara a Najeriya. Yau aka dawo ta dawo koma baya, Jalingo tana ƙoƙari ta ɗauka. Jalingo nan akwai matsaloli da dama waɗanda 'yan kasuwa suke fama da shi a waɗannan gurare, matsalar hanya, Da dai sauransu. So muna jan hankalin gwamnati, bamu da abun da ya fi noma a Najeriya, babu abun da ya fi noma da kiwo a arewacin Najeriya. Duk wani layin da kace za ka ɗauka don inganta wa'innan yankuna, in ba inganta harkar noma da kiwo kai ta hanyar samar da zaman lafiya da kayayyakin amfanin gona na zamani ba, babu inda za a je.
Da fatan in buƙatar ka sake dawowa a karo na gaba ta taso, za a sake ba mu irin wannan dama.
Insha Allahu, Allah ya ba mu sa'a.
Allahumma amin. Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan ta yadda kuka gan mu da Dujiman Gombe, wato shugaban ƙungiyar manoma, haɗakar manoma ta ƙasa reshen jihar Gombe kenan, dangane da abin da ya shafi damunar bana da ma batu na tsadar kayan abincin da ma batu na ƙayyade farashi. Da fatan an ji daɗin kasancewa da mu. Ni Bashir Ahmad Gaso, a madadin ɗan uwa abokin aiki Aliyu Bala Gerengi da muka jagoranci tattaunawar, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.